Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Sautin Hikima, ku danna subscribe. Kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu. Alƙibla kashi na 36. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina son in ce mata ta tsaya na raka ta, amma daga kamar wanda aka ɗaure wa baki duk na kasa faɗa. Ashe ajali ne, ajali ne ya kira ta. Don bata wani nisa da idanuna ba, na ga gilma wani abu ta bayanta. Na fuskanci maciji ne, idan na magana kuma za ta iya ruɗewa. Don haka na fara takawa da wani irin hanzari da zafin nama. Daidai sanda ta wayo tana kallo na, sai fuskar ta nuna mamakin ganina. Ina tahowa inda take da mugun gudu. Ban sanya aka yi ba, sai jin ihunta ne ta durƙushe cikin ciyayi. Sannan na isa na same ta riƙe da ƙafarta ta haɗa gumi sharkaf tana juye-juye. Da na ɗauki hannunta sai na ga inda macijin ya sare ta ne. Na ba ta taimakon da ya dace, na riƙe ta zuwa asibitinsu na cikin makaranta. Sai dai abin haushin abin takaici ba su da allurar kashe gubarsa. Raina ya ɓaci sosai, amma ban tsaya biye musu ba saboda kada ɓata lokaci ya jawo asarar ran da nake ta gudu. Na sanya ta a mota kawai muka wuto zuwa Kano. Irin gudun da na dinga tsalawa ni kaina na san Allah ne kawai ya motar ba ita ce ajalin mu ba ni da ita gaba ɗaya. Tana tura waje ɗaya set ɗin gaba tana ta murƙusu ciwo da azabar dafin ya zuba yana ta zuban mata. Hankali na rabi ga titi rabi a kanta. Ƙarin abin haushin asibiti manya guda biyu muka je su ma ba su da allura. A daidai lokacin ta ƙare. Sanda muka ɗauki hanya zuwa asibitin mu a sannan na sai ta kalle ni, launin idanunta yana canzawa. Ka yi haƙuri ya Haidar, ka yi haƙuri. Kuma na ga ranka ya ɓaci, duk abin da Allah ya shirya bawa bai sai ya tsallake mishi ba. Sai ta mai da kanta ta kwantar. Kalamanta suka ɗaga masa hankali. Ya tsaya a gefen hanya sanda na ga yanayin jikinta ya saki ga baki ɗaya. Na san a sannan ta mutu don zuciyata tana gaya min hakan, amma idanuna a rufe suke. Sai na tashi motata da mugun gudu da ya fi na ɗazun na nufi asibitin. Sai dai abin da nake tsoro dai shi aka gaya min, Zahra ta rasu. Dafin ya ci jikinta ya kai inda ba a so ya kai. Sai ya tsaya da bata labarin yana duban yadda hawaye ke zuba a idanunta. A wancan lokacin san bata san yadda mutuwar Zahra ta kasance ba. Kawai dai ta san saran maciji ne, hakanan tana ganin Haidar ya ki ɗaukan kaddara ne kawai. Amma da ta kwatanta mutuwar masoyi ko aboki gaban idanun abokinsa, sai ta ga abin ba mai sauƙi ba ne, dole ya shiga irin yanayin da ya shiga din. Kasa jurewa ta sai ta kasa da kanta, kuka na kubce mata. Murmushi ya saki sannan ya taso daga inda yake zaune, ja kujera dab da ita ya zauna har gwiwarsa na gogar tata. Hannunsa ya sanya ya dafo fuskar ta gaba ɗaya sai ya girgiza mata kai alamun a'a. Yatsansa guda ɗaya ya sanya ya dinga ɗauke mata hawayen. Murmushi kwance saman fuskarsa har sai da ya goge duk wani hawaye da ya saura. Sai ya haɗa goshinsa da nata suna musayar numfashi, ƙamshin turarensu na gauraya da juna. A wancan lokacin kin yi fushi, kin nuna kishi saboda ganina da wata balarabiya wadda nake ganin ta da muni sosai idan na haɗa da kyakkyawar fuskarki da kuma yadda zuciyarta ta rayu da sanki. Ta samu dukkan fara'ata ne da kulawa saboda yabanki da ta zo min da shi. Ta shaida mun tunda ta ga shigowar mu ta ji mun burge ta, tana son ƙawance da ke. Dalilin da ya sanya ta biyo ni kenan har kika gan mu tare. Sai dai kuma a yanzu gashi kina kuka saboda wata da na taɓa so na baki labarin mutuwarta. Me yasa baki kishin Zahra ba? Ta rasa amsar da za ta bashi, amma dole duk mai imani ya ji a yadda Zahra ta rasu. Ya ji cewa abin ya taɓa shi, ta riga da ta wuce Zahra. Ba za ta taɓa dawowa ba. Kishi da ita tamkar abin nan na Hausawa da ke kira ihu bayan hari. Murmushi ya saka yana cewa, na fahimta, amma har yau kin san ban samu makwafin Zahra ba? Cikin mamaki ta zare fuskarta daga nashi tana duban idanunsa. Sai ɗage mata dukkan girarsa. Eh, ban sake samun wadda ta ce min Aliyu Haidar ina son ka ba. Ban sani ba ko bakin jini gare ni. Dariya sosai ba ta yanayin da ya maganar ma. Abin dariya ne, sai ta sa hannu ta toshe bakinta yayin da ya haɗe hannayensa a ƙirji yana ƙare mata kallo. Dariyar ta kaɗai ta sanya shi farin ciki shi ma gami da saukar masa da nutsuwa. Ai kam sai dai idan har shi Haidar ɗin ne bai so a gaya masa ba. A iya sani na akwai ɗaruruwa ko in ce dubban mata da ke ta dakoran da zai ba su dama su furta wannan kalma a gare shi. Tararta ya ta hanyar watsa hannayensa kamar zai saki kuka ya ce, ni dukkansu ban gansu ba, ban san da zaman su ba. Zaran Hajja kawai na sani, kuma ita kaɗai nake jira da dakon ran da za ta gaya min haka. Ita ma bata bar shi ya ƙara shi ba. Ya ji saukar kalaman kamar ruwan sama cikin zuciyarsa. Ya Haidar, kai kaɗai nake so. Ya Haidar kaɗai nake so, shi nake ƙauna har abada. Idanunsa ya ware cikin mamaki yana dubanta. Say it again please. Duk kunya ta cika ta mai da kanta wani sashen tana murmushi. Sai ganin shi ta ya koma inda ta mai da kan nata. Please, ina son na sake ji.
Wani ƙwarin gwiwa ya bata daga cikin idanun nashi, sai ta kalle shi sosai. Ina son ya Haidar, ina son ka, ina son ka. Gaba ɗaya ta tare ta cikin jikinsa, ya manta ma suna wani waje ne. Sai da ta ankarar da shi ta tabbatar da a Naija suke, da tuni sun tara 'yan kallo. Da ƙyar ya controlling kansa ya koma ya zauna dab da ita. Muryarsa cike da wani irin softness, ya kamo hannunta ya riƙe tsam cikin nasa, sannan ya ce, hakan yana nufin kin mallaka min rayuwarki, kin zama ni na zama ke, za ki ci gaba da kasancewa tawa har abada. Mun yi amanna wa juna, za mu rayu da juna duk rantsi. Duk kin yarda da wannan? A kunyace kan irin salon kalaman da ke fita daga bakin yayan nata da salon kallon da yake mata, ta gyaɗa masa kai, sai ya girgiza kai. Ba ni son body language, please ki gaya min da bakin ki. Amince, na amince ya Haidar. Lightly ya kissing saman hannunta, ya rasa da wace kalma zai sake magana. Kawai sai ci gaba da riƙon hannunta cikin nashi, na kallon kayarsa kamar za a ƙwace ta. Har sai da ta waving hannunta saman fuskarsa. Ban san me zan ce miki game da ni ba. Abu ɗaya zuwa biyu kawai bakina zai iya gaya miki. Da kanki zaki dinga ba kanki amsar irin mijin da kika katari da shi. Sannan ina miki albishir ɗin cewa zaki shiga sahun matan da suka fi dukkan mata sa'ar miji a duniya. Daga haka ya miƙe yana riƙe da hannunta, ita ma sai ta miƙe suka soma taka cike da wani irin zallar farin ciki da ke yawo da su a duniyarsu. Kwana ɗaya duk suka ƙara suka fara shirin dawowa. Ya bata dama ta sayi dukkan abin da take da buƙata, siyayya mai yawa da bata san me za a yi da su ba ma. Kamar yadda suka tafi tare haka suka dawo, sun tadda 'yan tarbar su damƙam suna jiran su. Family ne mai cike da haɗin kai da ƙaunar juna, babu wani bambanci da zaka gani tsakanin su. Tun a airport ɗin ta ankare da yadda 'yan gidan nasu ke ta gulmarta ita da ya zakin. Saboda duk inda yana makale da abarsa, baya jin kunya ko nauyi sam. Motsi kaɗan nata idanunsa a hankalinsa yana kanta. Da za su tafi bai bar kowa ya shiga tashin motar ba. Zahran ta rasa dalili amma ya fuska. Ta sani dukkan su shakkar su suke yi. Saboda haka ba da ta iya tunkararsa sai Hafsat da ta rage bata samu waje ba. Ta yi ta zagaye tana son ta ce ya ɗauke ta amma ta kasa. Sai Zahran ce ta dube shi. Please ya Haidar, maman Kaira ce bata samu waje ba. Ta faɗa cikin marairaicewa. Wani kallo ya watsa Hafsat ɗin ta window. Ba shiri ta fara ƙoƙarin juyawa ta bar wajen, amma sai Zahran ta ya fice ganin bai ce komai ba. Bai tanka musu ba har aka fara tafiya, ba sai nisa da airport ɗin ba. Ya ba wa direban Ummi umarnin ya tsaya. Sai fidda kuɗi yana aji ma Hafsat ɗin fuska a tsuke. Saukaki ta Napep ya hau. Kallon shi duka suka cikin mamaki, sai ya haɗe rai tsam. Zahra ta dube shi a shagwabe. Yaya ba gida muka nufa ba, so take mi yawo da ita ne? Mamaki ya kama ta, to ba gida suka nufa ba, ina suka nufa kenan? Tana ji tana gani Hafsat ɗin ta sauka ta Napep, su kuma suka ja motar suka wuce. Sai ta gicin gicin ita ala dole fushi take da shi. Bai tanka ba, da ta kalli fuskarsa ba sai ta ga walwalarsa yake abinsa. Tana ta zuba ido tana ganin yadda suka shiga unguwar, mamakin wajen wanda za su je take yi. Daga dawowarsu daga doguwar tafiya irin wannan, bata samu amsar tambayar ta ba har sai da suka tsaya ƙofar gidan. Mai gadin gidan madaidaicin gate ya buɗe musu suka shige. Madaidaiciyar harabar gidan da za ta iya cin motoci uku zuwa huɗu ba tare da sun takura ba. Da kansa ya fita ya zagaya inda take zaune ya buɗe mata murfin mota. Fuska ɗauke da murmushi ya ce mata, "Bismillah." Duban ta tana makale ka faɗa tare da zumbura baki. Ran ofowa ya saman kanta yana murmushi. Beautiful, wannan bakin naki. Sai ya saka yatsunsa biyu kama labban nata ba tare da ya karasa faɗar abin da yake bakinsa ba. Janye bakin ta da sauri saboda yawon da ya fara yi da yatsunsa a saman labban nata. Ranke daɗe, ina miki barka da shigowa gidan aurenki, ya faɗa murya can ƙasa kamar mai raɗa. Da sauri ta ɗago tana kallon shi. Ya Haidar, kada ka haka. Shi yasa ka hana kowa shigowa motar mu? Hajjafa yatsan sai ɗora saman lips ɗinta ya ce, ba na son kiran sunan kowa. Ban san kowa ba sai ke, nan ɗin duniyar mu ce ni da ke. Ke ma kuma za ki manta da kowa da komai soon. Ba tare da ta shirya ko ta ankara ba, ta ji gaba ɗaya sunkuce ta, ta makale shi sosai saboda ji take kamar za ta faɗi. Kar ki damu, a hannun soja kike, ya faɗa yana murmushi. Sai ta maida masa da martani, ita ma ta maida kanta kirjinsa ta kwanta tana jin yadda zuciyarta ke buga da sauri da sauri. Sai ta ga kanta cikin mamaki ta dube shi. Murmushi ya sake sakar mata. My heartbeat go? Kada ki damu, son ki ne da zumuɗin kasancewa tare da ke. Wani farin ciki ta ji yana ratsa zuciyarta. Tana jin alfahari da kasancewarsa mijinta yana mamaye ruhinta. Ƙaunar Hajja ta sake faɗaɗa a cikin ranta. Tabbas ita ɗin ba ƙaramar masoyiya bace ba. Me yasa kaf cikin jikoki da 'ya'yan 'yan uwa bata zaɓi kowa ba sai ita? Ita kaɗai ta ɗauka ta mallaka wa mutum mai tsada da daraja irin Aliyu. A hankali a hankali take fuskantar komai.
Kamar yadda taɓa gaya mata cewa za ta gane, za ta fahimci gatan da ta yi mata. Ba ta da bakin gode mata, ba ta kuma da abin da za ta ce mata face addu'ar gamawa da duniya lafiya. Tana daga hannunsa take ƙarewa gidan kallo tun daga kan hanyar shigar su falo. Ba a cika masa kayan alatu na ƙarya ba da ɓarnar kuɗi ba, amma ya ƙayatu matuƙa ya kuma ba da ma'ana. Falo two bedrooms ne with toilet a ƙasa, dining area, kitchen, store da wani toilet ɗin a falo. Saman benen gidan ma falo ne da bedroom biyu, kowanne shi ma da toilet. Gaban kowane ɗaki akwai ƙawataccen corridor da zai baka damar ganin gaban da bayan gidan. Akwai ɗakuna daga bayan ainihin ginin gidan guda biyu masu falo ɗaya da banɗaki, sai wajen ajiye motoci matsakaici da matsakaiciyar haraba don shan iska. Duban su ta sanar ta ga yana ajiye kayansa a ɗakin da ya daidaita. Ina na bedroom ɗin? Wani kallo ya mata mai kwantar da zuciyar masoyi. Sai dai fuskar sa a ɗan haɗe take, sai zara rigar shadda jikinsa, jin sa yake gaba ɗaya a takure don ba zai iya tuna rabansa da ya saka manyan kaya ba. Banda wannan tafiyar da Hajji ta tubure kan lalle ba shi ba saka bingilallun kaya kuma damammun kaya na Yahudawa ba. Bayan garin ma'aiki kuma za shi. Sai da ya karaso dab da ita, ya ɗaga ta tsaye yana riƙe da ƙugunta da hannu ɗaya. Ɗaya hannun kuma yana warware rolling ɗin doguwar rigar da ke kanta. Ba na son na raba komai da matata. Na fi son komai namu mu dinga sharing. Ba wai saboda ba mu da wadata ko ikon siya ba. A'a, ina son mu samu kusanci, ƙauna da shakuwa matabbaciya. Irin wadda a tarihin masoya kaf na duniya babu masoyan da suka samu shakuwa da fahimtar juna irin tamu. Ya kai ƙarshen zancen sanda yake fidda mata doguwar rigar jikinta. Sai ya zama daga ita sai underwear da vest. Kamar ma ya aka yi bita da kallon ƙurallan, ya ɗan ja da baya kaɗan ta yadda zai samu damar kallonta da kyau. Sai miƙe hannunsa zuwa muhallin da koyaushe yake tsone masa idanu. Ya kuma yi tafiyar ruwa da nutsuwarsa. Gocewa ta tana dariya a tariyar su ta ƙididdigaggun kwanaki ta gama fuskantar shi ɗin mutum ne da yake ƙaunar su. Su kuma suke matuƙar tafiya da hankalinsa. Cikin zafin nama ya bi ta zai cafko yana cewa, "Oh no, don Allah kada mu haka da ke, please." Daidai ne ya samu nasarar kamo ta, ya manna ta a jikinsa yana sauke katuwar ajiyar zuciya tsayin minti guda kafin ya ce, "Duk sanda nake tare da ke nakan manta wane ne ni. Ashe dai da gaske ke ɗin aljannar duniya ta ce. Don Allah ki rayu da ni, mu mutu tare." Martani ta maida masa ta hanyar rungume shi tsam ita ma yadda take jin shi a cikin zuciyarta ba zai misalta ba. A hankali take raɗa masa wasu kalamai cikin kunnuwansa, kalaman da suka sake rura wutar da ke ruruwa cikin zuciyarsa, suka kuma sanya ya daina gane komai. Cikin ƙaramin lokaci suka ƙwace duka hankali da nutsuwarsa, wanda hankali da nutsuwar ba su dawo masa ba har sai da ta kai shi wata duniya ta daban, duniyar da kullum yake bege da muradin tabbata a cikin ta matuƙar da Zaharan ne. Kwance saman kirjinsa wanda tuni ya yi bacci awon gaba da ita, yayin da shi kuma ya nisa cikin duniyar tunaninta. Duk da tana tare da shi amma baya gajiya da tunaninta. Bai taɓa zaton cewa ƙaunarta a zuciyarsa ta yi nisa har haka ba. Bai taɓa tunanin zuciyarsa za ta yi nisa da zurfi cikin soyayya har kamar haka ba. Ashe Ubangiji son shi yake da rahama da ya sanya matsaloli tsakanin ta da manemanta a baya. Ashe tanadinta ce Ubangiji ya masa, shi yasa yake rusa dukkan wata alaƙar ta da wani. Ƙarar da bai ta ita ta katse masa tunaninsa, sai da ya miƙa hannu sosai sannan ya lalubo ta. Saboda faɗawa da ta yi gefen gado, yana duba sunan ya ga Hajja ce, sai sauke Zahara ya mata bargo ya lulluɓe mata jikinta. Ya zura kafafunsa ƙasan gadon sannan ya amsa wayar. "Wai idan kuka tsaya ne Haidar? Baka duba lokaci ne? Kusan awa 3 fa. Hafsat ta ce a hanya kuka sauke ta. Kuna ina ne?" Ya buɗe baki zai magana sai ya ji muryar tasa a dakushe take. Don haka ya ɗan gyaran murya. "Ba na son ƙaniya, ka buɗe baki ka yi min magana." "Muna gidanmu, gobe ko jibi za mu shigo mu sake muku bangajiya." "Gidanku? Wani gidan naku?" "Gidana na gaida gida dubu." Salati Hajji ta saki tana sallame, jin haka sai kawai ta datse wayar. Ya ma kashe ta gaba ɗaya. Ya tashi lalubo wayar Zahra, ita ma ya kashe ta, ya haɗa su gaba ɗaya watsa cikin sim. Sannan ya wuce ban ɗaki yana murmushi ƙasar ransa, ya san za a sha daru da rigima. Tana can ƙila ta dawo, ƙila ta tada kowa hankalinsa. Shi kan ba zai ɗauki wannan gantal da aure da Hajjan ke masa ba. Ana masa wasa da hankali kamar Zaharan bata gama zama mallakinsa ba. Kamar kowa yadda ya ce ɗin, dukkan su ukun cikin gidan su kaɗai babu abin da suke banda morewa a murcin su, gami da sake dasa juna sabo da shakuwa mai ƙarfi a tsakanin su. Cikin kwanakin Zahra ta yi mugun sabo da soyayyarsa, wanda ya shiga ya dinga koyar da ita salo-salo cikin dabarar tsabar ƙwarewa. Sau tari takan saki baki tana tambayar kanta, Da gaskiya Haidar ne wannan? Duk inda ta motsa yana makale da ita. Tare suke komai, girki, gyaran gida, wanke-wanke, kai hatta ma wanka bai bari ta shiga ita ɗaya ba. Idan ko ta sake ta yi ita kaɗai, to ta yi aikin banza, don sai ya sake. Suna aikin yana tsokanar ta. Wasan guje-guje san bata san a inda ya koya ba. Ya ƙware sosai a tsokanan. Idan mamaki ya cika ta, ta saki baki da ido tana kallon sa. Sai ya hure mata ido da iskar bakinsa, wani lokacin kuma sai ya haɗe bakin su waje guda, ya ce bari ya rage mata mamakin da take. Sai ya tsotsi lips ɗinta iya son ran shi, sannan ya sake ta ya dube ta ya ce, "Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin ku shine mafi alkhairin ku ga iyalansa. Sai Annabi da kansa ya ce ni ne kuma mafi alkhairin ku ga iyalina. Yana ta iyalansa duka ayyukan gida da kika sani. Ni din waye da bazan yi koyi da waɗannan da wanda aka yi duniya da lahira saboda shi ba? Maganganunsa sun yi matuƙar burge ta ba kaɗan ba. Da gaske ne duk wanda ya hukunta wani mutum bisa waiwai ko kuma kallonsa da yake yi daga nesa ba tare da ya mu'amalance shi ba, zai aikata babban kuskure. Ashe kala abin da ummunta ke ta mata kwaɗayi kenan. Lalle uwa uwa ce a kowane hali, makomar rayuwar ahalinta na nan cikin ranta. Komai rintsi komai wuya, Aliyu miji ne ɗaya da ɗaya da ɗaya, mai tarin nagarta da kaso mafi yawa daga cikin mazan yanzu suka rasa irinta. Idan baki samu ba, sai ki roki Allah ya gyara miki ɗabi'ar naki mijin ya zama mai koyi da sunnar ma'aiki. Idan kuma kin samu, sai ki gode wa Allah, kuma kada ki wasa da damar ki ko ki wafantar da baiwar da Allah ya miki. Idan budurwa ce ke, kina da sauran dama ki fidda so ko burgewar dukkan wani kyale-kyalen duniya daga ranki. Ki tsaya wa sallar dare, ki ta gaya wa Ubangiji da roƙonsa ya zaɓa miki miji na gari. Ba mai arziki ko kyau ba, miji nagari ya wuce dukkan wani nau'in miji da ya mallaki dukiya, kyau, mulki ko sarauta. Miji nagari shine abu mafi tsada da daraja cikin rayuwar ya mace kaf. Da zarar kin dace da shi, to fa duk wani mai mulki, kuɗi, kyau ko sarauta sai dai ta biyo ki a baya. Matuƙar ita ma ba ta katari da irin naki mijin ba. Ubangiji ya wadata ƙannenmu da 'yan uwanmu da 'ya'yanmu da nagartattun maza da ma ɗaukacin matan musulmi baki ɗaya. Amin ya hayyu ya ƙayyimu. Cikin kwana na hudun suka shirya wajen 12 saura suka nufi gidan. Duk a kunyace take saboda bata san da wace fuska za ta kalli jama'ar gidan nasu ba, musamman mama da umminta. Har gara Hajji an saba gauraya. Sai da suka shiga kowane sashi suka gaisa, sannan suka wuce sassan Hajja. Ga mamakin ta ba wanda ya tsokane su ko ya tada magana, bari ya nuna ya san me ya faru. Suna sallama suka ci karo da akwatunan su masu azabar kyau, blue black, guda takwas cas, kowace shaƙe da kaya a cikinta. Wasu daga cikin 'yan uwan Hajja ne, wasu suka gama kallon da alama tafiya za su yi ma don har sun miƙe. Ango da amarya suka kirayi sunan da shi. Ita dai murmusa kawai ta gaida cikin kunya, yayin da Ali ya fuske cikin salon muskilancin nan nasa. Sai Zara ta dinga satar kallon ta gefen ido. Ya zama Aliyu nan nasa sak da ke ba su tsoro cikin gida. Suna hada ido ya kashe mata idonsa ɗaya, ya mata nuni da ta rage kallonsa, yana taɓa zuciyarsa. Sai ta janye idanun nata tana sakin murmushi. Daidai nan suka haɗa ido da Hajjan wanda ta gama sallama da bakin da suka fice. Sannan kuma rasa kunya fiƙaƙƙu, bar na fara da babbar rasa kunya ɓeran tanka. Kaga haɗe gida gefe da gefen ka ba za su tsorata ni ba ko su hana ni cimma mutunci ba. Da za ka ɗauke min yarinya ka kai ta gidanka da kanka, an yi biki ne? Ko ce maka aka yi ma ciniki ya faɗa ne? An ce maka ta gama zama taka? Aro ne na shekara ɗaya shine zaka zaƙe wa mutane. Tana tsaka da bambamin ta miƙe cusa wayarsa aljihun wandonsa. Don Allah ki huta ma ranki, don ciniki ya daɗe da faɗa. Ki gode wa Allah da bata shigo tana miki amai ba ma. Idan sadakin ne ya miki kaɗan, ki faɗi da bai kike so a ƙara yawan shi. Baki ta kama tana zara ido. Yana ganin haka san ya so maganin rigimar Hajjin. Sai ya juya ya fara taka zai fita daga falon ba tare da ya ma kalli kayan lefen da ya san shi ya bayar aka haɗa shi ba. Duk da ya ga akwati ɗaya ta daɗa a kai. Har zai fita sai ya waiwayo. Zahra na ta da dandan tana danne dariyarta. Hajja na tsaye inda take tana bin sa da kallo. Kuma ga amanar matata nan. Ko da idan ya taɓa ta sai na ciki tara. Haidar Aliyu, da ni kake magana, ta faɗa cikin ɗaga murya sanda yake fitowa daga falon. Cikin ransa tana ƙyaƙyacewa da dariya abin da ya yi wa Hajjan. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.